Da labaran barka da asuba.
To, tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma a cikin labaran ya zaji cewa jam'iyyar APC da PDP sun yi martani kan taron muhawara na 'yan takarar shugaban ƙasa da za a gudanar yau Lahadi. Peter Obi ya fitar da manufofinsa gabanin zaɓen 2023. 'Yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyuka can jihar Ogun. Sannan a ƙetare, shugaba Ramaphosa zai ci gaba da zama shugaban ƙasa duk wada zarge-zargen da ake masa, a cewar wani mai magana da yawunsa. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi, 10 ga watan Jumada Ula, shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai da 4 ga watan Disamba na shekarar 2022 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Atiku da Okowa ta bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fita daga ƙasar nan ne, inda ya fita zuwa ƙasashen ƙetare domin ƙauracewa muhawarar gidan talabijin na Arise da aka shirya gudanarwa a yau Lahadi. A cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar yaƙin neman zaɓen ta Atiku da Okowa, Kola Olugbonde ne fitar, ya bayyana cewa masu tafiyar da harkokin ɗan takarar shugaban ƙasar a jam'iyyar APC ba su da ƙwarin gwiwar sanya Tinubu a gaban na'urori na ɗaukar hoto da za a gudanar da muhawarar. A cewarsa dai, hakan na faruwa ne saboda rashin tabbaci akan ƙoshin lafiyar da kuma ƙarfin riƙe Najeriya da Bola Tinubu yake da shi, inda Olabande ya bayyana cewa idan har Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba zai iya fuskantar 'yan Najeriya a matsayin ɗan takara ba, to bai cancanci 'yan Najeriya su ba shi ƙuri'unsu ba a ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023. A nan kuwa, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ya cicciki gidan talabijin na Arise akan yaɗa tallan da ya saba gudanarwa dangane da taron muhawara da zai a yau ɗin Lahadi. Kafofin yaɗa labarai dai sun sanar da cewa za a gudanar da babban taron ne na masu ruwa da tsaki tare da 'yan takarar shugaban ƙasa a ranar 4 ga watan Disamba, yau Lahadi kenan, inda ake sa ran 'yan takarar shugaban ƙasa guda huɗu za su halarci taron. Sai dai ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu ta bayyana cewa ɗan takarar nata na shugaban ƙasa ba zai halarci taron ba saboda rashin tattaunawa da Arise TV tun da farko akan al'amarin, a matsayin dalilin da ya sanya ba za su halarci taron ba. Ƙungiyar yaƙin neman zaɓen dai ta kuma gargaɗi gidan talabijin ɗin na Arise akan yin amfani da hoton ɗan takarar tata wajen tallata taron na muhawara. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu da mataimakinsa Kadir Hamzat sun ƙara ƙaimi wajen ganin cewa sun sake neman wa'adi na biyu a karagar mulkin jihar ta Lagos. Mambobin jam'iyyar APC dai a filin wasa na Mobolaji Johnson Arena domin sun halara domin kaddamar da yaƙin neman zaɓen, wanda za a tabbatar da an isar da shi zuwa ƙananan hukumomi daban-daban, a cewar jam'iyyar ta APC. Taken yaƙin neman zaɓen dai, a cewar tawagar gwamnan, na nuni da alkawarin da gwamnatin mai ci ta yi da kuma samar da matsakaitun ci gaba a jihar Lagos, inda ake fatan ɗorawa daga inda aka tsaya. A farkon mako ne dai ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Sanwo-Olu da Hamza ta gudanar da wani taron manema labarai domin sanar da taron da aka gudana a jiya Asabar, inda gwamnan ya buƙaci al'ummar jihar ta Lagos akan su sake ba su dama a wa'adi na biyu bisa nasarorin da gwamnatin ta samar, inda kuma za a ci gaba da ɗorawa akan nasarorin da aka samu. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour kuwa, Peter Obi, ya kaddamar da takararsa mai taken "Obi da Baba Ahmad tare da hujjoji daga 'yan Najeriya". Sakataren yaƙin neman zaɓe da kuma yaɗa labarai na jam'iyyar ta Labour na ƙasa, Abayomi Arombamu, shi ya tabbatar da hakan a daren jiya. Manufofin dai da aka kaddamar sun yi alkawarin tabbatar da ba da fifiko a bangarori guda bakwai, inda aka tabbatar da cewar za a mai da hankali a ɓangaren tattalin arziki a manufofin jam'iyyar ta Labour, tare da samar da abubuwan da ake sarrafawa a cikin gida. Wasu daga cikin wuraren ƙari da aka tabbatar da cewa jam'iyyar za ta ba da fifiko sun haɗa da tabbatar da tsaro da kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da masu tada ƙayar baya, har ma da haɗin kan ƙasa, da kuma tabbatar da ganin cewar an baiwa kowa dama domin tafiyar da harkokin gwamnati.
To bari mu dawo birnin Dabo. Shekara ɗaya kenan bayan wani hatsarin kwale-kwale wanda ya afku a ƙaramar hukumar Bagwai ta jihar Kano. Har yanzu al'ummar yankin na ci gaba da kokawa dangane da rashin cika alkawari da gwamnatin jihar Kano ta yi na samar da sabon jirgin ruwa. Kuma da yake dai gwamnatin ta Kano ta ba da wani tallafi ga iyalan waɗanda abin ya shafa, wanda ya kasance abin a yaba, sai dai kuma har yanzu mazauna ƙauyen ba su farfaɗo daga matsalar harkokin sufuri ba. Wakilinmu Kamaluddin Muhammad ya yi nazari cikin rahotonmu na musamman a wannan mako, inda ya duba dangane da rayuwar mutanen yankin bayan afkuwar hatsarin na kwale-kwale a ruwan Bagwai da kuma matsayar gwamnatin jihar Kano dangane da rashin cika alkawari ga mutanen Badau. Ga kuma ci gaban rahoton nasa.
Ranar 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2021, sama da yara 'yan makarantar Islamiyya 40 ne suka mutu a hatsarin jirgin ruwa da ya faru a Badau.
Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
'Ya'yan Habiba Abubakar guda biyu, Maryam Nasir da Aliyu Nasir, na cikin waɗanda lamarin ya shafa, ta ce abu ne wanda ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Yanda nake ji, bawan Allah baya misaltuwa. Tun da kulliyomin yaran nan ba su taɓa ɓace min daga rayuwata ba. Ko lokaci ɗaya, dare da rana, safe da yamma. Amma jiddidin wala yaran nan suna a rayuwata. Amma ina miƙa lamarina ga Ubangiji, haka Allah ya ƙaddara.
Kazalika iyalan Alhaji Shafi'u Arabu sun rasa mutum takwas da suka hada da yaro ɗan watanni 6 a sanadiyar wannan haɗari. Sun shaida mana hirar da suka yi ta ƙarshe da mamatan.
Har wajen 12 muna hira da su, ake cewa kun ga jirgin da aka kawo, suke cewa kai wannan jirgin aka kawo, suka ce wallahi, aka ce a shi ma za ku hau tafi, suka ce sai mun da bikin ado. Gaba ɗayan su ba wanda ya tsira, gaba ɗaya sun mutu.
A wannan ranar waɗanda abin ya shafa suna kan hanyar su ne ta zuwa wurin maulidi a Bagwai, haɗarin da ya haɗa har da wani malami da ya jagoranci ɗaliban. Shugaban makarantar ya bayyana mana irin alhinin da suka shiga.
Gaskiya mun ji babu daɗi, domin duk abin da aka ce yau ga abin da ya faru, musamman ma aka rasa rayuka, ji muka kamar cewa a ce da mu muka yi ma wannan, domin abubuwan sun taɓa zuciyarmu sosai. Mun daɗe muna tunanin wannan abin har kawowa yanzu.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya je ƙauyen a shekarar da ta gabata, inda ya baiwa iyalan waɗanda abin ya shafa kayan abinci da tallafin kuɗi, daidai lokacin da ya alkawarin samar da jiragen ruwa na zamani guda uku da motocin safa-safa da za su yi safaran mutanen ƙauyen.
Gwamnatin jihar Kano ta yi ƙuduri ta sai kwale-kwale sababbi masu nagarta ƙiran zamani wanda za a sa su su yi zirga-zirga.
Har ila yau shi ma sanata mai wakiltar Kano ta Arewa Barau Jibril ya yi alkawarin samar da jiragen ruwa guda biyu da gyaran hanyarsu da ta lalace da kuma maido musu da wutar lantarki da ta lalace. Alkawuran jiragen ruwan guda biyar na zamani da 'yan siyasar guda biyu suka yi, sai dai babu ko guda ɗaya da aka samar shekara guda bayan lamarin.
To a daidai wannan lokaci ina cikin jirgin ruwa wanda yake ɗaukan fasinjoji daga nan Badau zuwa garin Bagwai.
Wakilin ya lura da cewa kwale-kwale guda ɗaya ne mai ɗaukar fasinjoji 17 da hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa NIWA ta samar ke aiki a ruwan. Direban kwale-kwalen Sa'idu Audu ya ce kwale-kwalen ya yi ƙanƙanta, hakan ta sa mutanen ƙauyen ke biyan kuɗin babur ₦800 zuwa ₦1,000 don yin doguwar tafiya ta kan hanya, yayin da kwale-kwalen suke karɓan ₦150 kacal.
Tun dai watan azumi da ya kama aka kawo shi ka ba mu shi wannan jirgi a nan Bagwai. To shine dai muke amfani da shi har yanzu, wani bai samu shigowa ba. In kuma zai shigo, muna fatan alkhairi, Allah ba mu shi lafiya.
Dagacin ƙauyen Badau Ahmad Rufa'i ya yaba wa ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano da kuma sanatan da ke wakiltar su, sai dai ya miƙa ƙoƙon baransu gare su da su cika alƙawuran da suka ɗauka.
Alƙawura da aka yi na zancen jirgi, shi kuma an zo an dudduba kuma an yi rubuce-rubuce, to amma kuma har yanzu Allah bai sa alƙawarin ya cika ba. Muna masu godiya kuma muna masu fatan alheri, kuma muna fata alƙawarin da bai cikan ba, to Allah ya sa a cika shi.
Da yake mayar da martani, ɗaya daga cikin daraktocin Barau Jibril, Magaji Isa Bagwai, ya ce an riga an shigo da kwale-kwalen daga ƙasar waje zuwa Legas, kuma nan da watanni 2 masu zuwa za a kawo su zuwa nan Kano.
An fara, kayan aiki ba su isa ba, aka sake neman mai girma sanata da ya ƙara kuɗi domin a ci gaba da wannan aiki ko a ƙarasa wannan aiki, kuma haka aka. Mun sallama aikin wutar lantarki, mun gama da shi na Badau. Maganar hanya An tsaya akalla kaso 80 nan da wata ɗaya insha Allahu wannan jiragen ruwa za su sauka.
Ita ma gwamnatin jihar Kano ta bakin babban sakataren zattaswa na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA, Dr. Sale Aliyu Jili, ya danganta jinkirin da aka samu na sayan kwale-kwalen da sauyawa tsohon kwamandan rundunar sojin ruwa na Kano wurin aiki, wanda kuma shine shugaban kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin bincike da kuma ba da shawarwari akan lamarin, yana mai cewa nan ba da daɗewa ba za a kawo kwale-kwalen.
Insha Allah nan da ba da ɗan lokaci kaɗan za a kai mishi wannan estimate. Yanzu haka mun sa jami'anmu su binciko mana nawa ne ake sai da jirgi mai ɗaukar mutum 30 da mai ɗaukar mutum 20, kuma wanda yake amfani da inji, domin mu sanar da mai girma gwamna ya ba da izini domin aje a su wa'annan jiragai.
Daga nan sai ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar Kano za ta cika alkawarin da ta ɗaukar wa al'ummar Badau.
To yayin da al'ummar jihar Kano da na Badau da ke karamar hukumar Bagwai ke dakon wannan alkawari daga gwamnatin Kano har ma da masu riƙe da mukaman siyasa, za a iya bayyana ra'ayi akan wannan rahoto na musamman ta shafinmu na sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1. A gaida Kamaluddin Muhammad, a dakace mu.
Ina matasa!
Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Tuma Dalla, za a iya sauraron labaran na barka da asuba ta shafinmu na sada zumunta na Facebook, sannan kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Don ji labaran na barka da asuba zai dora inda rundunar 'yan sanda a jihar Imo ta bayyana yadda jami'anta suka yi artabu da waɗansu 'yan bindiga waɗanda suka kai hari ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke jihar. A cewar kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Imo, Mike Abatam, wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan haramtacce ƙungiyar nan ta IPOB ne da kuma ESN sun kai farmaki a ofishin hukumar zaɓen da ke karamar hukumar Orlu a jihar ta Imo. Kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe, Festus Okoye, shine ya tabbatar da kai harin tun a ranar Juma'a. Da wani ɓangaren kuwa, waɗansu 'yan bindiga sun harbi waɗansu mutane a ƙauyukan Ubule Okoko da kuma Ogodo har ma da Ologun, har da kuma ƙauyen Ijoko da ke ƙaramar hukumar Ifo a can jihar Ogun. Rahotanni sun bayyana cewa al'amarin ya faru ne a lokacin da 'yan bindigar suka kai wa ƙauyukan hari. Kwamandan wata ƙungiya ta sa kai domin ba da kariya ga al'umma a jihar ta Ogun, Soji Gonzolo, wanda ya tabbatar da faruwa al'amarin, ya bayyana cewa mutane ukun da 'yan bindigar suka harba yanzu haka suna samun kulawa na asibiti ba a bayyana ba. Ya ce a miƙa waɗansu mutane da aka kama ana zargin su da hannu zuwa shalkwatar rundunar 'yan sanda a yankin Obodo domin ci gaba da gudanar da bincike tare da gurfanar da su a gaban shari'a. To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ba zai yi murabus daga kan mukaminsa ba duk wada badakala kuɗaɗe da ake yi masa da ɗauke waɗansu kuɗaɗe tare da ajiye su a gonarsa, a cewar mai magana da yawunsa. Zargin da ya ta'allaka ne akan ikirarin cewa ya ajiye makudan kuɗaɗe a cikin kadurorinsa domin rufe zargin na wawure kuɗaɗe. Kwamitin ƙwararru dai na shari'a ya kammala cewar shugaban yana da ƙarar da zai amsa a gaban shari'a. Sai dai kuma mai magana da yawunsa na Ramaphosa din ya bayyana cewa shugaban zai yaƙi da wannan zarge-zarge da ake masa, kuma maimakon ya murabus zai nemi wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasar ta Afirka ta Kudu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta ƙasa ta bai ta sake bada tabbacin cewa za a dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna daga gobe Litinin 5 ga watan Disamba. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta bayyana cewa jirgin farko zai bar tashar jiragen ƙasa ta Rigasa da ke jihar Kaduna da ƙarfe 8 na safe, yayin da jirgin farko zai bar Abuja zai tashi daga tashar Idu da ƙarfe 9:45 na safe. Hukumar ta bayyana cewa daga cikin sabbin matakan tsaro da aka bullo da su yanzu haka, wajibi ne dukkanin wani fasinja da zai hau jirgin ya nuna katinsa na shaidar zama ɗan ƙasa da kuma katin shiga jirgin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Argentina ta tsallaka zuwa zagayen kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin duniya a ranar Asabar bayan da ta ɗauke ƙasar Australia da ci 2-1. Lionel Messi ne ya zira ƙwallonsa ta farko a gasar ta cin kofin duniya minti na 35 da fara wasan na jiya, sannan sai Julian Alvarez ya ƙara ƙwallo ta biyu a ragar Argentina. Australia dai ta warware ƙwallon da wadda aka wato ta warware ƙwallon da aka zira a ragarta. A wani ɓangaren kwa, Netherlands ta tsallake rijiya da baya zuwa zagaye na gaba a gasar cin kofin ta duniya a wasan da aka fafata tsakaninta da Amurka, inda aka cinye aka tashi wasan kenan da ci 3-1. Tumi sauraro, da aka maka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewa jam'iyyun APC da PDP sun yi martani kan taron muhawara na 'yan takarar shugaban ƙasa da za a gudanar yau. Peter Obi ya fitar da manufofinsa gabanin zaɓen 2023. Sannan an ji yadda waɗansu 'yan bindiga suka kai hari ga wasu ƙauyuka a can jihar Ogun, yayin da 'yan sanda suka yi artabu da waɗansu 'yan bindiga da suka kai hari ofishin hukumar zaɓe a jihar Imo. Sannan a ƙasashen ƙetare, an ji cewa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya ce zai ci gaba da zama a kan kujerarsa ta shugabancin ƙasar har ma ya nemi ƙarin wa'adi na gaba, a cewar wani mai magana da yawunsa. Hakan na zuwa daidai lokacin da ake masa wasu zarge-zarge na cin hanci. Komai nisan gari akwai wani a gabansa. Komai nisan gari akwai wani a gabansa. Karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za a kasance lafiya.